A'udhu billahi, bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, yan uwa masu albarka waɗanda suke bibiyan wannan shafi namu na Sarki Zaki, musamman ma a daidai wannan lokaci, muna muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, a yau Alhamis muna tare da babban shehin malaminmu a karatunmu da aka saba gabatarwa a irin wannan rana mai albarka a daidai irin wannan lokaci, aka bisa maudu'inmu na Yahudawa da Yahudanci a Musulunci. Yau ma gamu da Sheikh Sidi Bashir domin ɗorawa daga inda aka tsaya a wancan mako da ya gabata. Insha Allahu muna fatan za a kasance da mu don sauraro da kuma amfanuwa. Wannan karatu ne da aka samar da shi ba don komai ba sai don wayar da kan al'ummar musulmi su san su waye su, sannan su san su waye suke rayuwa da su, musamman ma a bisa abin da muka ɗauka na maudu'in mu shine Yahudawa da Yahudanci. Mutum ya zamto idanunsa a buɗe, ya san su waye ke rayuwa da su kuma ta yaya zai rayu da su a bisa ƙa'idoji ko kuma bisa mahanga na su maluman namu da muke tare da su. Ga mu da tare da Sheikh Sidi Bashir, insha Allah zai ɗora mana. Akramakumullah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ala Abu Junaid. A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli wa sallim wa zid wa barik wa akrim ala khairi khalqika Muhammadin fatihin lima ughliq wal khatimin lima sabaq nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi al athhar al akhyar al ma'sumin haqqa qadarihi wa miqdarihi al azim. Wa ba'd, yan uwa masu bibiyar mu a wannan makaranta mai albarka, bayan sallama ta addinin Musulunci, kafin mu shiga cikin karatun namu, mu ɗora inda muka tsaya, zan amfani da wannan dama in isar da murnan mu na tunasar da ƴan uwa, musamman mabiya Ahlul Baiti, zagayowar wannan rana mai girma. Shekaran jiya da jiya, a lissafin wasu shekaran jiya, a wani lissafin kuma jiya, shine zai kama 11 ga watan Zulqa'ida. Wannan 11 ga watan Zulqa'ida shine yayi musadafa da ya dace da ranar haihuwar ɗaya daga cikin jikokin manzon Allah, Aliyu ɗan Imam Musa Kazim ɗan Ja'far Sadiq ɗan Ali Zainal Abidina ɗan Al-Imam Husaini ɗan Fatimatu Zahra, wanda ke birnin Iran, a Mashhad kenan. A irin wannan rana ta 11 ga watan Zulqa'ida aka haife shi, da haka yana da cikin ranaku na Mawalid daga cikin a'immatu Ahlul Bait salamullahi alaihi, wanda duniyar ilimi suna da shi'a ba za su mance da irin gudunmawar da suka bayar wajen yaɗa addini da yin hidima gare shi, da wato ainihin fitar da manya-manyan bijiman malamai masu yawan gaske. Kasancewan baharul ilim ba kurin dan suna tsatson gidan manzon Allah ba, a'a, wata khususiyya ce ta daban, amma sun yi fannoni daban-daban, sun fitar da almajirai, sun yaye ɗalibai masu yawon gaske wayanda ake tinƙaho ake ji da su a dukkanin mazhabobin Musulunci da muke da su baki ɗaya. Da haka muna amfani da irin wannan dama mu taya junanmu murna da fatan alkhairi ga malamanmu da dukkanin al'ummar musulmi baki ɗaya. Muna kuma roƙon Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba mu albarkacinsu, ya bar mu cikin yi musu hidima su, ya ta su duniya lafiya, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Amin ya rabbi.
Bayan wannan, masu bibiyan mu in ba su manta ba, muna cikin bahasi na Yahudawa da Yahudanci. Ina suka samo asali, ya nasabarsu suke, ya suke mu'amala da al'umma, ya siffofinsu da ɗabi'unsu suke. Mun yi maganganu daidai gwargwado. Mun gangaro zuwa ga wata gaɓa wacce ya kamata mu ɗan yi tarkizi a kanta, duk da mun ɗan shafe ta a baya. Ubangiji Maɗaukakin Sarki su waɗannan Yahudawa ya hana mu, mu musulmi.
mu yi koyi da su. Ya hane mu mu yi duk wani abu wanda suka zo da shi. Ubangiji Madaukakin Sarki yana faɗa mana a cikin Suratul Ahzab: Ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fa barra'a Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Allah ya ce, ya ku muminai, kada ku kasance kamar waɗanda suka cutar da Annabi Musa. Bayan sun cutar da shi, Allah ta'ala ya barrantar da shi daga duka wannan nau'in cututtuka ɗin. Shi Annabi Musa ya ce zaɓaɓɓe ne a wurin Ubangiji Madaukakin Sarki. Malamai mufassirai da yawa sun yi maganganu kala-kala ƙarƙashin wannan ayar. Amma an yi ijma'i daga cikin abin da malamai suka faɗa, irin cutarwar da Banu Isra'ila suka yi wa Annabi Musa shine sun tuhume shi da cewa shine ya kashe ɗan uwansa Annabi Haruna. Wanda shi Annabi Haruna ɗan uwa ne gare shi shaƙiƙi, kuma da addu'arsa Allah ya karɓa ya sanya shi ya zamanto waziri na Annabi Musa, ya zamanto ya taimake shi saboda Allah ta'ala ya ba shi yalwa harshe da iya magana. Annabi Musa, Ubangiji ya ce ya zamanto tare da shi. So Allah cikin hikimarsa sai ya kaddara cewa Annabi Haruna ya riga Annabi Musa yin wafati. Sai Yahuda suka ce ai Annabi Musa ne ya kashe shi, saboda ya fi shi iya magana, saboda ya fi shi fasaha. Suka yi ta ƙirƙiro abubuwa, saboda da yawan al'amura in sun taso, Annabi Musa yana wakilta Annabi Haruna ne ya wakilce shi. Daga mi suka cutar da Annabi Musa. Ba ƙaramar cutarwa ba ce ba a ce yau an tuhumi mutum da kisa, kisan da kuma ya san ba shi da hannu a cikin haƙi. Cutarwa ce ba ta gangar jiki ba, ta zuciya wacce gwara ma a dake ka. Sannan kuma tuhumar kisa ba na mutum ordinary ba, yau ko wanda baka sani ba aka zo aka ɗora maka jininsa a wuyanka, zaka ji ba daɗi, zuciyarka za ta shiga raɗaɗi da damuwa, musamman ga wanda ya san girman haƙƙin rai a wurin Ubangiji Madaukakin Sarki. To wannan sai ya zamanto a tuhumar ma da aka ɗora mishi ta ɗan uwansa, shaƙiƙinsa wanda yake ƙauna, yake bege, amma aka ce yau wai shi ne ya kashe shi. Wannan abin ya cutar da Annabi Musa matuƙar gaske. Wannan yana daga cikin me? Yana daga cikin irin cutarwar da Bani Isra'ila suka mishi, Allah ta'ala kuma ya barrantar da shi ta hanyar aiko mala'iku. Mala'iku suka ɗauki jana'izar Annabi Haruna, suka nuna Bani Isra'ila cewa lallai Annabi Musa salamullahi alaihi ba shi da hannu a cikin kisa na shi wannan Annabi Haruna salamullahi alaihi. Sun tuhumi Annabi Musa da tuhume-tuhume masu zafin gaske a zuciya, sun aibata shi da cututtuka kala-kala, amma duk daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki ya barrantar da Annabi Musa, ya kuɓutar da shi, ya ce fa barra Allahu mimma qalu wa kana indallahi wajiha. To wa'annan haka suka cutar da Annabi Musa, sai Allah ya ce mana kar mu kasance irinsu, mu zamanto za mu riƙa cutar da namu annabawan ko namu shugabanni ɗin ko ma kowane ne. Wannan aya ce wacce take za ta iya ɗabbaƙuwa a muhallai mabambanta, ba shine mahallin maganar mu ba. To tunda Ubangiji ya hana mu cewa kada mu kasance kamar su, su wa'annan mutanen Alƙur'ani ya wassafa mana su daki-daki, kala-kala, nau'i-nau'i. Da wahala ka samu wata al'umma da Alƙur'ani ya fassala bayaninsu sala-sala kamar Banu Isra'ila. Allah ta'ala ya yi maganansu daki-daki, sala-sala, yanki-yanki, duk wani takunsu, na yadda suke da Annabi Musa, yadda suka wahalar da shi, yadda suka riƙa kashe annabawa, yadda suka riƙa cutar da bayin Allah waɗanda suka saɓa da su ta kowane ɓangare. Alƙur'ani ya mana bayaninsu. Da haka nan lokacin da Annabi Musa ya tseratar da su daga Fir'auna, wajawazna bani Isra'ila al-bahra fa'atau ala qaumin ya'kifuna ala asnamin lahum, qalu, sai suka ce me? Ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Bayan Allah ta'ala ya tseratar da su daga wannan rundunar ta Fir'auna. Annabi Musa ya kuɓutar da su daga nau'in bauta da ƙasƙanci da azabtarwa da suka daɗe suna rayuwa ƙarƙashin Fir'aunan Misra a wannan lokaci ɗin. Annabi Musa ya gudu da su, suka je suka keta wannan kogi na teku na Nil. Allah cikin mu'ujiza ta Annabi Musa da ya bashi, ya daki wannan kogi ya rabe biyu, suka keta suka tsallaka, su kuma su Fir'auna da rundunarsa Allah ta'ala ya halakar da su a ciki. Don haka da suka tsallaka, abin da suka fara yi shine me? Ij'al lana aliha, ka sanya mana mu ma abin bauta, kama lahum aliha, kamar yadda su ma suke da abin bauta. Wajawazna bani Isra'il albahar, da suka tsallaka wannan kogi din, fa'atau ala qaumin, sai suka tarar da waɗansu mutane, ya akifuna ala asnamin lahum, suna ɗawafi suna kai kawo ga wasu gunkuna da suka sassaƙa. Wai wannan sassaƙan gunkin da suka tarar da wa'annan mutane shine ya ba su sha'awa, shine ya ja hankalinsu, suka manta irin ni'ima, irin gata da Annabi Musa ya yi musu ta dalilin shi Allah ta'ala ya tsiratar da su. Suka manta wannan Allahn da a gabansu kogi ya dare biyu suka tsallaka, suka mance da wannan Allahn da ya kuɓutar da su daga azabar da ba su taɓa mafarkin za su fita daga gare ta ba, za su kuɓuta daga ƙangi na bautar Fir'auna ba. Wannan yana nuna maka irin yadda wa'annan bayan Allah Yahuda suke da saurin manta ni'ima, suke da saurin manta alkhairi. Duk yanda kai musu alkhairi, duk yanda kai musu ni'ima, duk yanda ka kyautata musu, yanzun nan za su manta. Matuƙar an zo wata gaba wacce take mai ta saba da sarransu, ta saba da fiɗiransu, ta saba da aƙidansu, ta saba da yanda suke so. Kamar yadda za mu ji ko mun faɗa a baya a karatukanmu na baya, cewa mutane masu son rayuwar duniya, mutane madiyuna, suna kwaɗayin zaman duniya, ba sa son barin wannan duniya, suna son rayuwa a cikinta, suna son su ji daɗi a cikinta, ba sa son mutuwa. To sai kaga sun fitsare ƙafarsu, sai kaga sun rufe idanunsu, sai ga sun yi watsi da dukkanin wani irin nau'in gaskiya da zai zo musu. Da haka suna tsallaka da suka nemi me, suka manta da Allahn da ya musu wannan tagomashi ɗin. Suka ce da ya Musa ij'al lana aliha, ya kai Musa ka sanya mana, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, mu ma ka sa mana ubangiji kamar yadda wa'annan mutanen suke suma da ubangijinsu. Wasu mufassiruna sun ce wa'annan mutanen su ne ƙaumu Luqman, Luqmawa ne, wasu sun ce a burbushin Kan'anawa ne. Mutane ne masu girma, masu jiki, masu yalwa daga cikin jahiliya a wancan lokaci ɗin. Su ne mutanen da Banu Isra'ila suka tarar da su ya akifuna ala asnamin lahu, suna wannan zagayen suna bauta ga wayannan gumakan nasu. Wanne ya ba su sha'awa suka nema. Wanne me yake nuna maka ƙololuwar butulcewa ni'imar Ubangiji da irin alkhairin da ya musu. Ba a ɗauki kwanaki ba, ba wai satuttuka ba, ba ko watanni ba, suna tsallakawa suka ga an halakar da Fir'auna da mutanensa, an nutsa da su a cikin ruwa, cikin teku. Sai suka ga cewa mutanen da suke a wannan ɓangaren suna yin bautar gumaka. Wannan wai sai ba su sha'awa, sai suka manta da Wahidul Qaharu, suka manta da Ubangijin da ya keta musu wannan kogin, suka sami me, suka samu kuɓuta daga cikin ƙangin bauta da kuma halakar da suka gani ƙwaro-ƙwaro ta Fir'auna. To haka suka kasance. Darasin me? Mutane ne masu manta alkhairi, masu manta ni'ima, waɗanda cikin gaggawa za su rufe idonsu su zo da son zuciya da son rai a duk lokacin da buƙatar haka ta zo musu, ba tare da kallon me kai musu ba na kyautatawa, ba tare da gudunmuwar da ka ba su ko mai kai musu. Domin ko kalli yanzu irin gudunmuwar da Annabi Musa ya ba su, ya tsiratar da su daga halaka da ƙangin bauta, suka ga wannan mu'ujizar ɓaro-ɓaro daga Wahidul Qahhar, Allah ya kuɓutar da su, amma duk sun manta suna cewa a yi musu gunki. Yanzu gunki ne yake ba su sha'awa. Wayannan mutanen su ne suke ba su sha'awa. Wannan yana nuna ƙololuwar mutane ne masu son su zo da son rai da kuma fanɗarewa da gangan. Fanɗarewar Yahudu da gangan ne, ba rashin sani ba ne, Ba mantuwa ba ne ba, ba kuskure ba ne, a'a, da gangan ne, ala basiratin suke dukkanin abin da suke. Aka yi wannan gabar ta zo ta wuce. Sai aka zo kuma gaba wacce suke cewa wa iz qultum ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Kai Annabi Musa, mu ba za mu yi imani da kai ba. Yanzu Allah da kake ta faɗa, tunda ba za ka yi mana gunki ba, to Allah da kake ta faɗa shine mai kaza, shine mai kaza, wahidul qahar, la sharika lahu, to ko ba za mu yi imani da shi ba sai ka nuna mana shi jaharatan. Kuma yanda ko wayannan mutane suke ganin Allah su, to muna so wannan Allah muna son me mu gan shi. Allah ya ce fa akazatkum sa'iqatu wa antum tanzurun. Allah ta'ala ya kawo tsawa ta halakar da su. Mutane su ne suka ganci waɗanda mutane ne azzalumi suna kallo. Allah ta'ala ya azabtar da su. Domin me? Suna buƙatar sai sun ga Allah. Ƙeƙashewar zuciyarsu da taurin kansu da girman kansu, suna ganin ba za su iya bauta abin da ba sa gani ba. Kamar yadda faɗa, mutane ne me da suka gina akan maddi, sun kore duk samuwar wani abu wanda ya fita daga hawasul kamsa. Matuƙar ba a jin shi, ba a ganin shi, ba a ɗanɗanonsa, ba a shaƙarsa, ba a jin shu'urinsa, hawasul kamsa ɗin nan guda biyar da muke da su, to wannan abin suna inkarin samo shi. Da haka in dai ka ce akwai Allah, kai Musa, to nuna mana shi. Wannan shine zai sa mu imani da kai. Abin da suka faɗa kenan, lan nu'mina laka, da harafi na abadi, ba za mu taɓa yin imani da kai ba hatta nara Allah jaharata, har sai mun ga Allah ƙwaro-ƙwaro, ƙuru-ƙuru. Kenan ba za su taɓa yin imani da ma lan suka ce, domin Allah ba zai gani ba. La tudrikul absaru wa huwa yudrikul absar. Idanuwa gani a wannan duniya ba sa iya riskar Ubangiji, ba za su iya ganin shi ba. Sai wani ce sharaɗin yin imaninsa shine shi sai in idan shi ya ga Allah ƙiri da muzu sannan zai imani. Me natijar wannan? Natijar shine ba zai taɓa yin imani har abada ba. Shi sama a siyaƙin Allah, Allah ya ce lan nu'mina laka, lan ta har abada ba za mu taɓa yin imani da kai ba hatta nara Allah jaharata, har sai mun ga Ubangiji ƙiri da muzu. Wannan ne nuna maka cewa Yahudawa mutane ne wanda da gangan suka zaɓi su kafirce, su bijiro Ubangiji, kuma suka ɗora akan ɗagawarsu da cewa ba za su yi taɓa yin imani da Ubangiji. Bayan sun nemi sai sun ga Ubangiji, wanda dilala haka suke cewa ai su waɗannan ummiyina ɗin, waɗannan Larabawa sun raina su, sun halatta wa kansu dukiyarsu, sun halatta wa kansu jinanansu. Su a wurinsu in sun kashe Balarabe ko duk wani wanda ba addinin su yake ba, babu komai. Duk wanda yake ba Bayahude ba ne, baya cikin addinin su, to jininsa halal ne a wurinsu, dukiyarsa halal ce a wurinsu. Da haka suka halatta wa kansu, saboda kowa bawa ne a wurinsu, dole ne ya bauta musu. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil wa yaquluna ala Allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna sane suke jingina ƙarya zuwa ga Ubangiji, su ce ai su ƴaƴan Allah ne, su ahibba Allah ne, su ne masoya Allah, su Allah ya fi so, su Allah yake ji da su. Da haka kowa Allah ya halicce shi ne domin me? Domin ya musu bauta, domin ya zamanto bawansu. Da haka nan wannan ummiyina ɗin suna ganin ba su da wata wato ainihin basira, ba su da wata sakafa, ba su da wata wayewa, mutane ne gidadawa. Haka suke kallon Larabawa. Duk Yahudawa na da su da na yanzu su da waɗanda za su gaba, haka suke kallo, haka suke fassara Larabawa. Gidadawa suka ɗauke su, sokaye, lusarai, waɗanda ba su san abin da ke musu ciwo ba, babu abin da za su iya yi. Da haka sun halatta komai nasu Na Larabawa to mallaki ne zuwa gare su, suna iya kashe wanda suke so a cikinsu, babu komai, ba sa jin cewa sun aikata wani zunubi dan sun zubar da jinin Balarabe ko jinin wanda ba Balarabe ba, matuƙar ba Bayahudi ba. Ba sa jin ƙaiƙayi a zukatansu idan sun ci dukiyar wanda yake ta Larabawa ce ko ba ta Larabawa ba, matuƙar dai ba Bayahudi ba ne ba. Su wannan halal ne a wurinsu, saboda mai ai ummiyina bayinsu ne, mutanen da suke rayuwa a Sahara, ba su da littafi, ba su da annabi a cikinsu, ba su da wata wayewa, ba su san komai ba daga raƙumansu sai yaƙe-yaƙe, gidadawa da su. Da suka ce wannan ummiyina din ba su da wani sabi. Da haka suka raina Laraba tun a wancan lokacin. Alkur'ani ya ba mu labarin yadda Yahuda suke wa kallon da suke wa Larabawa kenan. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina. Al ummiyina su ne wannan Larabawa din.
Sabilu.
Ba su da komai. Da haka nan Allah ta'ala ya ba su amsa ya ce wa yaquluna ala Allahi al-kaziba wa hum ya'lamun. Suna sane suke jinginawa Allah ta'ala ƙarya. Uzairu dan Allah ne, su ma ƴaƴan Allah ne, su masoyan Allah ne, babu wanda Allah yake so sama da su. Da haka nan duk abin da za su yi suna ganin cewa daidai ne, kuma babu wani abu wanda zai zo ya sauke su daga me, daga tafarkin da suke kai. To a wannan gabar mu ɗan kalli shi Allah da suke cewa ba za su yi imani da shi ba sai sun gan shi jaharata. Wancan Allah da suka nemi a sa musu su bauta mishi, aƙidarsu akan Allah ɗin da yadda suke sawwara Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana da alaƙa da irin yadda suka ga waɗannan akifawan suna bauta gumakansu. Don haka ne suka zamanto mutane waɗanda suke duk abin da ya fita daga cikin kallon ido ba zai gan shi ba, hannu ba zai taɓa ba, hanci ba zai iya sansanar shi ba, kunne ba zai iya sauraron shi ba, harshe ba zai iya ɗanɗanon shi ba, ya fita daga cikin hawasul kamsa, to wannan abin ƙarya ne, babu shi. Da haka suke ƙoƙarin sai sun nuna cewa Ubangiji Maɗaukakin Sarki ɗin nan yana da wata siffa wacce suka bashi. Me suke faɗa mishi a cikin Suratul Ma'ida? Suke cewa wa qalatil yahudu wan nasara, sai suka ce nahnu abna Allah. Da Yahudawa da Nasara suka ce mu fa ƴaƴan Allah ne, ba kurin ƴaƴan Allah ba, wa ahibba'u, mu ne masoyansa. Tunda in kana da ɗa, mulazamin shine zaka so shi. Tunda sun ce su ƴaƴan Allah ne, to wannan ya lazumci kuma me, dole Allah ya zamanto su yake so. Mutum yana son ƴaƴansa fiye da kowa a ɗabi'a. Da haka tunda sun kasance abna Allah, to kuma dole su zamanto me, ahibba Allah. Sai Allah ya saurayi ya ba su amsa, falima yu'azzibukum bi zunubikum. To idan kun faɗa ga ku ƴaƴan Allah ne, ku ne masoya Allah, to ya kuma yake muku azaba da laifukanku?
Na'am. Na'am. Mm.
Ɗa uba yana son ƴaƴan shi, yana ƙaunar su, yana begen su, amma kuma ya riƙe musu azaba? Ai ya saba da hankali, ya saba da fitira salimiya.
Mm.
A ce ga wani uba yana son ƴaƴansa, ƴaƴansa na halal, na cikinsa, jininsa, amma kuma ba shi da aiki sai me, sai azabtar da su.
Mm.
Ya kuka kasance haka? Allah yake ce musu bal antum basharun mimma khuliq. Ku ba kowa ba ne ba, ku bashar ne, ku mutane ne daga abin da Allah ta'ala ya halitta. Kamar yadda ya halicci Larabawan, haka ya halicce ku kuma Yahudawa da Nasara. Kamar yadda ya halicci baƙaƙe, kuma haka ya halicce ku Yahudu da Nasara. Kamar yadda ya halicci kowace irin halitta, to kuma basharun ne.
Mm.
Ba ku da me? Ba ku da bambanci da su.
Mm.
Don haka nan Allah ta'ala ya ce wannan abin da suke faɗa abu ne wanda yake yana daga cikin irin ƙarerin da suke jingina Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Sai suka ce fada ulana rabbaka. Bayan can sun ce suna son ganin Allah jaharatan. Fada ulana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ardu min baqliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha.
Mm.
Yahudawa kenan. Da safe cikin da Allah ya musu, za a saukar musu daga shashshen tsuntsu da ruwan zuma.
Mm.
Da rana ma haka, da daddare ma haka.
Na'am.
Daga sama Allah cikin mu'jiza yake saukar musu.
A saukar musu da kirmo, a saukar musu da madara. Ba sa noma, ba sa kiwo, ba sa komai, kawai suna zaune. Amma tinƙaho da cewa isarsu ta kai isa a wajen Allah, da mance ni'imar Ubangiji, da rashin godiya ga Allah, sai suka ce a su wannan bai musu ba. Ka gaya Ubangiji, ka roƙan mana shi, ud'u lana rabbaka, ba fa ubangijinsu ba. Kai Musa, wannan ubangijin naka da kake cewa sai mun bauta mishi, tunda ka ƙi mana gunki kuma ka ƙi nuna mana shi kirikiri, to mu fa wannan abincin ya ishe mu. Wannan zumar da ruwan kindirmo da madara ɗin, wannan gasasshen tsuntsun da ake sauko mana, wato ko kila wani zai suranta, a to ai dama dole ne a ce da safe zuma da madara da gasasshen tsuntsu, da rana da dare, ai zai gishi mutum dama. La kalla, wato malamai suka ce Allah cikin hikimarsa duk nau'in tsuntsun da aka kawo musu irin shi, to ba za a ƙara kawo mishi irinsu ba. Wato tsuntsaye ne mabambanta, ba wai kullum tantabara za a kawo musu ba, ko kullum kaza, ko kullum me ake cewa wani ɗawisu ba misali. Mabambantan tsuntsaye ake kawo musu wanda koyaushe kowane daga cikinsu ya ɗayansu ya bambanta a ɗanɗano. Ita kanta zumar da ake kawo musu ta safe ɗanɗanonta daban, ta yamma ɗanɗanonta daban, ta dare ɗanɗanonta daban. Wato a suna ne ake ce musu zuma, a suna ne ake ce musu kindirmo ko madara, a suna ne ake ce musu gasasshen tsuntsu, amma ɗanɗano da siga da kaifiya duka sun canza, ba iri ɗaya ba ne ba. Ballantana har ƙila mutum ya ce a fitar ɗan dole zai gishe shi. Amma wannan me bai nutsar da su ba, bai wadatar da su ba, suka ce a mu suna son min baƙaliha wa qissaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Sun fi son su dankali, sun fi son su albasa, sun fi son su doya, sun fi son wa'annan itacen da sai an dasa su sun fito sun yi 'ya'ya, sun yi girbi, sun fi so su wahalar da kansu. In ban da Yahudi ba za ka samu mutumin da yake fanɗararre, dole shi sai ya fanɗare wa Ubangiji, dole sai ya butulce irin wa'annan ni'imomin, ba za ka samu wani wanda ya wannan ba. Shi yasa azabar su take ta musamman ce, azabar su ta zamanto first class, saboda Allah bai yi wa waɗansu mutane gata a tarihin ɗan adam, bai yi musu, ba samu wata al'umma Allah ya karrama, ya musu gata, ya musu ni'ima a rayuwar duniya sama da Yahudawa Banu Isra'ila. Tun farkon su haka suke, kuma har yau suna cin wannan albarkaci din, tare da sun kafirce, tare da ba su yi imani da manzon Allah ba, amma wannan burbushin ni'imar har yanzu me za ka tana tare a cikin wannan rayuwar ta duniya ɗin. Shi sa wa'inda suka kafirce da su, azabar su take zamantowa azaba ce wacce take la masila laha, ba za ka samu irin ta ba a cikin al'amura ba. A cikin suratul Shu'ara sai Allah ya ce qala ashabu Musa, lokacin da suka ga kafin su tsallaka kenan, na ɗan da mu baya, inna lamudrakun.
Na'am.
Suka ga Annabi Musa, to wayannan mutane Fir'auna fa da junudin shi sun fa kusa zuwa su cin mana. Dan haka da annabin bayan sun tsallaka suka yi wannan barnan na cewa a nuna musu, a sa musu Ubangiji, aka wuce wannan gabar, a nuna musu Allah ba a yi ba, sai Allah ta'ala sai ya fara jarraba su. Sai Allah ta'ala ya ce musu su je su shiga cikin wannan ƙasa ɗin. Amma suka kalli annabin suka ce da shi me? Qalu ya Musa inna fiha qauman jabbarin. Wannan ƙasar da kake cewa mu shiga, akwai mutane jabbari. Jabbari na nan malamai suka ce ba wai masu barna da a'a, mutane ne saboda ƙarfin su ake ce musu jabbara. Allah cikin sunan shi shine jabbaru, mabuwayi gagar misali. To mutane ne masu girman gaske wanda Allah ya musu siffa ta ƙarfi da isa da haiba a cikin gari ɗin. Ya suka ce inna fiha qauman jabbari. Wa'annan ɗirka ɗirkan mutane ɗin suna ciki, kuma ka ce mu mu zo mu shiga in mutsi mutsi da mu haka. Suka ce wa inna lan nadkhulaha, ba za mu taɓa shiga ba hatta yakhruju minha. Yahudawa kenan. Can sun ce ba fa imani da Allah ba, sai Allah ya ce lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Allah ba zai taɓa ganuwa ba, sai sun ce su ko ba za su yi imani ba sai sun gan shi. Wannan me yake nuna? Ba za su taɓa yin imani ba, domin sun sa sharaɗin da me ba zai taɓa yiwuwa ba.
Ka ce ba za ka imani da Allah ba sai ka gan shi da ido, kuma gani na ido muzu kiri da muzu, ra'ayil aini, to ka daidai kake da wanda zai ce ni fa Allah ba zan yi imani da kai ba. Ba ku da bambanci. Nan ma sai suka karasa wani shar'in da sun san ba zai yi ba. Ya za ka zo garin mutane, kai da kayo gudun hijira yanzu nan kuka tsallako kuka sha da kyar, sannan ku ce ba za ku shiga wannan garin ba sai an sa mutanen garin sun fita sun bar garin su, sannan ku kuma ku shiga. Wannan me yake nuna? Daidai kake da wanda zaka ce kai ka gaya Allah mu ba za mu shiga cikin wannan garin ba. Ba ku da bambanci da kai da zaka ce eh ba za mu shiga ba har sai sun fita sun bar garin su, da wanda tun asali zai ce a Ubangiji Musa ga yawa Ubangiji mu fa ba za mu shiga ba, kwata kwata ba za mu shiga cikin wannan garin ba. Ba ku da bambanci. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Ka gaya wa musu mu fa ba za su ga Annabi Musa ba za mu shiga cikin wannan gari din ba har sai mutanen garin sun fita sun bar garin. Fa in yakhruju minha fa inna dakilun. In sun fita sun bar mana garin to mu sai mu shiga. Saboda me? Su shafaffu da mai. Saboda me? Su ƴaƴan Allah. Saboda me? Su masoya Allah. Saboda me? Ko su ne mafi, su ne komai. Wayannan bayan su fita, su ya za su zauna gari ɗaya da wayannan kaskantattun mutanen? Haka suka bijire, nan ma ba su bi umarnin da Ubangiji Madaukakin Sarki ba su ta hanyar Annabi Musa ba. To wannan bai wadatar ba, tafiya ta tafiya, aka tafi aka tafi, har suka zo lokacin da Ubangiji Madaukakin Sarki ya cewa a cikin Suratul Baqara, wa qala lahum nabiyuhum, annabin su yake cewa da su, su Bani Isra'il, inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malika. Lalle Allah ya tada muku Daluta ya zamanto shine shugaban ku, shine zai jagorance ku. Sai suka ce mai qalu anna yakuna lahul mulku alaina, ta ya za a yi shugabance mu? Ta ya za ya zamanto shine jagora akan mu? Ta ya za ya Allah ka dora shi akan mu? Wa nahna ahaqqu bil mulki minhu, bayan mu ne muka fi cancanta da mulki. ‘Yan gatan Allah, Yahudawa manya, mu ne muka fi cancanta da mulki. Wa nahna ahaqqu bil mulki minhu, mu muka fi cancanta mun zamanto mun yi shugabanci, mun yi mulki fiye da shi. Me dalilin ku? Walam yu'ta si'atan min al mali, shi fa talaka ne, ba shi da wata yalwa ta wadata, ba shi da wata dukiya. Kuma wannan talakan sai Allah ya ce mana kai annabi ka ce wai shi ne zai zamanto zai jagorance mu? Sai Allah ke ba su amsa, qala inna Allah astafahu alaikum, ku sani Allah ya zaɓe shi ne a kanku, wa zadahu basatan fil ilmi wal jismi, Allah ya ba shi yalwan ilimi da ƙarfi na jiki. Don haka nan da wa'annan ma'aunan Allah ta'ala ya kalla ba talaucin shi ba. Shi wannan ɗaluta ɗan, malaman tafsiri sun ce sarki ne daga cikin Bani Isra'ila, mutum ne salihi bawan Allah wanda yake da rundunar sojoji. To a cikin rundunar sojojin nashi akwai Dawud wanda ya zama annabi. Wato annabi Dawud kafin ya zama annabi yana cikin ƙarƙashin dakarun shi wannan ɗaluta ɗin, sarkin da Allah ta'ala ya sanya zamanto jagora ga Bani Isra'ila suka fanɗare. Shi kuma Jaluta sarki ne wanda shi ma na Bani Isra'ila a wani ɓangaren, sai dai shi kuma ya bambanta da Laluta. Shi sarki ne azzalimi, mutakabbiri, mai ji da kanshi, mai ta'addanci a cikin al'ummarsa. Da haka ne ƙarshe sun da aka zo aka yi yaƙi tsakanin rundunar Ɗaluta da rundunar Jaluta, Annabi Dawuda da yake ƙarƙashin rundunar Ɗaluta ya kashe shi wannan Jaluta ɗin wanda ya kawo ƙarshen mulkin zaluncinsa. Me mahallin shahidinmu? Mahallin shahidinmu suka ce ya za a yi Allah ka sa wannan talakan ya zamanto me? Ya zamanto shugaba jagora gare mu. Wannan zai nuna maka su Yahudawa ba ma wai yanzu wani bare ya zo ya zama shugabance su ba, ko wani Balarabe, ko wani Bature, ko wani kowane irin jinsi, ba Yahudi ba, ba wanda ba wannan ba, a'a, ba Yahudan kansu a cikinsu idan kaskantacce ne, kaskanci na zahiri ne, wato talaka ne.
Shi ba kowa ba, to shi kanshi sun raina shi. Suna ganin ko da ba Yahudan da zai mulke su, ya jagorance su, su yi mishi biyayya, to dole zamanto wato an nagartacce mai yalwar arziki ta duniya. Shi sa suka ce walam yu'ta si'atan minhu min al, baka bashi komai na dukiya ba, talaka ne fitik, fakiri. Wannan fakirin kuma ba Yahudi ne, a cikin su yake, sannan sarki ne da yake da shugabanci, yana da runduna a ƙarƙashin shi, Talut. Amma kasancewar shi ba Yahude bai ba shi authenticity, bai ba shi wato ainihin stampi su yadda da shi cewa shugabance su ba, saboda suna ganin kaskanci ne ko da ba Yahuda ne a ce kuma talaka. Ma baluka, me kake tsammani kuma a ce balaraban ƙauyen da sun raina su, ummiyina suke ce musu, wanda suke ganin dukiyarsu ma halal ce, jinin su ma halal ne, su bayi ne, a ce kuma yanzu wannan shine kuma maraya. Sun ji labarin ba shi da uwa, ba shi da uba, ya tashi kuma bai tashi a gidan dukiya ba, fakiri. Mutane da suka yarda da jininsu, sarki a cikinsu kawai saboda ba shi da kuɗi ya shugabance su, ya kake tsammanin za su karɓi shugabanci da jagorancin bare? Ba zai taɓa yi. Da haka suka fanɗare, hatta shi kanshi Talut ɗin suka ƙi imani da shi, suka bijire mishi. Ƙarshe kuma dai Allah ya nuna musu izzarsu kamar yadda saba yi, cewa shi ke ba da mulki komai ƙanƙantar mutane, shi ke ba da dama ga wanda ya so a lokacin da ya so. Aka zo aka yi wannan waƙatala Ɗaluta Jaluta. Allah ta'ala ya sanya Ɗaluta, wanda shi Annabi Dawud yake ƙarƙashin rundunar Ɗaluta ɗin, shine ya kashe shi wancan mutakabbiri ɗin Jaluta, ya kawo ƙarshen mulkinsa. Duka waɗannan abubuwa idan ka tattara su, mutum ya yi dirasar su, ya kalle su a tsanaki, zai ga cewa Yahudawa tun daga na farkonsu, Bani Isra'il na farko, har zuwa yau da waɗanda za su zo yau, to suna tafiya ne akan manhaji kaɗi guda ɗaya. Su ba su yadda su zauna ƙarƙashin waɗansu ba, sai dai su su ɗaukaka akan wasu. Ba su yadda wani ko da a cikinsu yake ƙasƙantacce madiyan, saboda su mutane ne madiyuna, baka da kuɗi, baka da gida, baka da mota, baka da daloli, to ba za ka zama shugaban su ba. Abin da suke ganin kima da matsayi shine alatin rayuwar duniya. Daloli nawa ka mallaka, gidaje nawa ka mallaka, kai ɗan wane ne, wa'annan madiyat ɗin su suke kallo a matsayin isa da kima. Ko da ka zamanto a matakin farko kai jinin su ne, kai ba Yahuda ne rikkan, ba ko da taban, ko da yau da Balarabe ko Bahaushe ko ɗan China zai ce ya koma addinin Yahudanci, wannan ba shi da bambanci da wanda ba Yahude ba. Kurin ɗan alfarma da za mu cewa yana bin addinin mai Yahudanci, kallon da ake mishi duka ɗaya ne, bawa ne, amma dai bawa mai yancin yana yin addinin da ya dace. Saboda su ba Yahude na jini shine baka da wannan jinin da yake yawo a jikinka, to baka da kima, dukiyarka ta halatta, mutuncinka ya halatta. Da haka ne ba sa jin ɗar a zuciyarsu in suka yi wani ta'addanci, zuciyarsu sai kai ko waɗanda ba musulmi ba, waɗanda ba Yahudawa, kaman Kiristoci, Nasara, kaman Majusawa, kaman Buddhist, kaman atheist, waɗanda ba su da addini, in suka ga wata ɓarnar da ta'addancin da Yahuda suka yi, su kansu zuciyarsu ta yi ƙaiƙayi. Da haka za ga hatta ba kurin musulmi ba, hatta waɗanda ba musulmi ba, ba sa jin daɗin irin ta'addancin da Yahuda suka riƙa yi a tarihi. Su kashe jariri, su kashe mata mai, su kashe tsohuwa, su kashe dattijai, su tashi gari ga baki ɗayansa, ba sa jin komai a jikinsu. Saboda me? Su ba wai dan ba mutane, a'a, su suna ganin wannan halal ne a wurinsu, Allah ya halatta musu yin haka. Don haka kamar wani abu nau'i ne na ibada suke. Allah ya halatta musu dukiya da jini da mutuncin duk wanda ba su ba. Haka suka fahimta, shine a ƙwaƙwalwarsu tun farkon su. Don haka nan kowa bawansu ne, suna da damar su tasarrufi, su kashe wanda suke so a lokacin da suke so, su azabtar da wanda suke so a lokacin da suke so. Ba sa jin kowane ɗar. A mutanen da za su ajiye annabawan Allah 70 a wuni guda su yanka, wa'annan mutanen kake jin zuciyarsu za su yi ɗar don sun tashi gari mai mutane miliyan 2 lokaci guda, ko don sun kashe tsofaffi 70,000 a lokaci guda, Ko sun akwai cikin irin ta'addanci, wasu abubuwan ba su da daɗin faɗa, wato zuciya ba ta iya ɗaukan su. Daga cikin irin, kafin su yi, ba mu zo gaba ba tukunna, daga cikin irin yadda suka kwaci Palestine, suka riƙa azabtar da Palestinawa, akwai lokacin da sai da suka tara, suka sa aka ɗebo musu, wato la hawla wala quwwata illa billah, tanti suka yi amfani da zafin kunci da suke ciki, aka yi tanti, aka ce duk mace da cikin tana da juna biyu ta zo ga asibiti, yan first aid sun zo, Red Cross. Ashe makirci ne. Sai suka tara mata masu ciki, mata masu ciki wanda sun zo gudun hijira, suna neman taimakon agajin gaggawa saboda sun bar garuruwansu, wasu sun sha da ƙyar yadda aka tattashe su da babamai. Sun tara mata sama da 20,000, mata masu ciki. Da suka tara su, suka sa, la haula wala quwwata illa billah, duka aka farke musu ciki duka. Kuma suna yi, suna covering, suna coverage, suna nishaɗi, suna jin daɗi. Haka aka farke cikin wa'annan mata ɗin. Daga cikin wanda yake nakalin maganar da Al Jazeera take hira da shi, Banasare ne, yana daga cikin likitocin da aka yi amfani da su cikin jabar ba yadda zai yi suka yi wannan aiki din, saboda sun san ai in aka ce Yahudawa ne suka kafa tanti din na Red Cross, ba za a zo ba. Da aka yi tilasta su tunda suke da duniya, aka ce Red Cross ce ta zo, aka yi musu tantuna, aka musu komai, aka sa likitocinsu, sai su gama taruwa suka yi dominating ɗin waje ɗin. Aka tilasta likitocin, kowace sai da aka mata operation, aka cire cikin da yake cikinta. Kuma cirewa ba irin cirewa da za ta ci gaba da rayuwa ba, da yawan su an ce sun mutu, ba za a haifi ba Falastini ba. Su ne fyaɗe, su ne cin mutunci, su ne izgilanci, ba sa jin komai a ransu, lafiya kalau. Ba nasare ne, amma ɗan jarida na hirar shi hawa zubarwa, saboda in ya tuno irin ta'addancin da wayannan mutane, amma ko a jikinsu, saboda me? Wannan halali ne a gurinsu, ba sa ganin komai da kima, ba wanda yake da mutunci. Duk abin da suka yi kuma daidai ne. Sun raina Larabawa tun asali, sun raina wanda ba Balarabe ba. Inda kai ba Bayahudi ba ne, to baka da kima, baka da mutunci. In kaga sun dan aminta da kai, sun ja ka a jiki, to ka kasance tare da su ne a cikin barnarsu. Walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi millatu. Sai ka yi musharaka da su, sai ka goya musu baya, sai ka yi da ita, to sannan ne za su baka kariya ta wucin gadi, temporary, zuwa lokacin da ka gama musu amfani, kai masu biyu ta kanka. Amma a zuciyarsu ba su taɓa ƙauna ba, ko ba za su taɓa ƙaunar wanda duk ba Yahudi ba ne ba, sawa'un Kirista ne, sawa'un musulmi ne, sawa'un ko ɗan addini yake, baƙi ne shi ko fari ne shi. Abin da suka sani, suka ginu, aka karanta musu a littafin, su kaɗai ne mutane, su kaɗai ne masoya Allah. Allah ya yi duniyar nan komai ne saboda su. Haka duk wani abu da wani ya mallaka, mallakin su ne. Sun kwaci kaya, suna ganin kaya suka kwata, ba sa jin komai. In sun kashe bayan su, mallakin su ne mutanen dama, sun kashe, babu komai a ciki. Haka ba sa tsammanin akwai zunubi. Haka za su iya kowace irin ta'addanci da kowane irin barna, ƙololuwa wanda ƙwaƙwalwa ba ta iya hararen ɗan adam zai aikatawa, wa'annan mutane suna iya aikata shi. Wannan su ne me? Su ne Yahudu, su ne ake rayuwa da su, su ne ake a gida da su a yau, su ne ake kai ruwa rana da su a ɓangarori. Irin wa'annan mutanen, a matsayinka na musulmi, wace irin mu'amala ya kamata kai da su? Ka hau mumbari kai musu addu'a, ka ba su gudunmawa, ka goyi bayan su da kowane irin dalili? Hakan shine daidai? Hakan shine ya dace? In ka taimake su, ka taimake su akan ɓarna, za ka yi musharaka da su, su kuma ba sa tausayin ka, ko ka sani ko baka sani ba, za su taɓa ƙaunar ka ba. In kai ma abocin addini ne, addinin ka matsala ne a wurin su. In kai ma abocin humanity ne, wannan humanity naka su bauta ne a wurin su. In kai ɗan ɓangaren wani ɓangaranci, in ba ɓangaren Yahuda kake ba, shi da kima a wurin su. Da haka duk yanda kai ba za ka burge su ba. Mutanen da Allah bai burge su ba, ya musu ni'ima, ya musu gamdakatar, ya musu kyaututtuki kala kala, ba su iya gode mishi ba, ba su iya mishi biyayya ba, ba su iya yin imani da shi ba.
Karamci da Annabi Musa ya musu, ya tseratar da su, ya kuɓutar da su, ya yanta su, amma ba su iya mishi kyakkyawan sakamako na biyayya da imani da shi ba. Annabi Isa haka ya zo suka ƙaryata, sai tuhuma, shi ya kashe kaza, shi ya kaza, shi ma ne suka zo suka ce sai sun kashe shi. Manzon Allah ya zo da dukkan mu'ijizozi, ba su yi imani da shi ba, suka yaƙe shi sun alaniyatan, mubashiratan wa gairu mubashir, ko su su zo da kansu ko kuma su yi amfani da mushrikai su ƙarfafe su. Haka suka yi ta yi tun tarihi, sai sun ga bayan musulunci da musulmi, sai sun ga bayan duk wanda ba Yahude ba. Har yau kuma a gangaro jikokin jikokin su, wannan jinin dai shine yake tafiya a kansu. Wa bil kalami tatimma, insha Allah za mu dakata a nan, Malam Abu Junaid, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa kuma za mu inda muka tsaya insha Allah ta'ala. Sani ba ko kuna da ɗan ta'aliki da za
Babu komai, Maulaya.
To insha Allah, to Allah ya taimaka, abin da muka faɗa daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda muka yi kuskure Allah ta'ala ya yafe ya gafarta mana. Allah ya ɗaukaka musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai ko ina suke a cikin duniya, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kan musulmi ya ba mu zaman lafiya, al'ummar musulmi da suke cikin kunci, fatara da yunwa da yaƙe-yaƙe a ko ina suke, Allah ta'ala ya kawo mana ɗauki, ya fitar da su, ya kawo mana agajin shi, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.